Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa ministar kuɗi ta Holland mai barin gado Sigrid Kaag a matsayin babbar jami'ar kula da ayyukan jin ƙai da sake gina yankin Gaza. Naɗin dai ya biyo bayan ƙudurin da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shi a makon jiya na neman ƙara yawan kayan agaji ga al'ummar zirin, waɗanda ke fuskantar mawuyacin halin jin ƙai. Ms. Kaag, wacce ƙwararriya ce a Gabas ta Tsakiya, tana jin Larabci sosai, kuma za ta fara aiki a ranar 8 ga watan Janairu.
The United States welcomed Ms. Kaag's appointment, but an Israeli
Wakilin BBC ya ce Amurka ta yi maraba da naɗin nata, sai dai wani jami'in Isra'ila Eylon Levy ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa ba za ta yi aiki da duk wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya da ke goyon bayan abin da ya kira farfagandar Hamas ba. Shugaban rundunar sojin Isra'ila ya ce babu wani zaɓi da ya wuce rushe ƙungiyar Hamas a zirin Gaza, yana gargaɗin cewa hakan na iya shafe watanni. Laftanar Janar Herzi Halevi ya shaidawa wani taron manema labarai da aka watsa ta gidan talabijin cewa dakarun IDF na dab da kawar da bataliyoyin Hamas a arewacin Gaza. A gefe guda kuma an sake katse layukan sadarwa a zirin. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake jaddada tsananin damuwarsa game da ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a Gazan da sojojin Isra'ila ke yi. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya bayyana yaƙin da ake yi a Gazan a matsayin wani abu da ya zarce misali da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Falasɗinu. Da yake magana a wata hira ta musamman da wani gidan talabijin ɗin Masar, Mr. Abbas ya ce da wuya a iya gane yankin sakamakon irin ta'adin da Isra'ila ta yi a cikinsa.
ما يجري على الأرض الفلسطينية هذه الأيام.
Ya ce abin da ke faruwa a Falasɗina a wannan lokaci ya fi gaban a kira shi kisan kiyashi, ba wai kawai mutane ake kashewa ba, komai ma gamawa ake da shi. Ya yi gargaɗin cewa nan da wani ɗan lokaci komai na iya faruwa a gaɓar yammacin kogin Jordan. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin jigilar kayayyaki na duniya, Hapag Lloyd, ya ce yau Laraba zai yanke shawara akan yiwuwar ci gaba da aiki a tekun Maliya. Yana ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sufuri da suka dakatar da zirga-zirgar kayayyaki a tekun saboda hare-haren jiragen sama da makamai masu linzami da 'yan tawayen Houthi na Yemen ke kaiwa a matsayin nuna goyon baya ga Hamas a yaƙin da take da Isra'ila. Hapag Lloyd dai ya ce akwai haɗari sosai a tekun yanzu. An jibge wata rundunar sojin ruwan ƙawance da Amurka ke jagoranta a tekun na Maliya da zimmar kare kasuwancin ƙasa da ƙasa. Koriya ta Kudu ta ƙaƙaba wasu 'yan Koriya ta Arewa takunkumi su takwas waɗanda ta zarga da hannu a ƙera makaman nukiliya da makamai masu linzami da kuma aikata laifukan intanet. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar a birnin Seoul ta ce matakin mayar da martani ne ga harba makami mai linzami da Pyongyang ta yi, wanda ya saba wa ƙudurin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Cikin waɗanda takunkumin ya shafa har da Ri Chang Ho, shugaban hukumar leƙen asiri na Koriya ta Arewa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ta yanzu kuma sai a gyara zama don shan rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ministar kuɗi ta Netherlands mai barin gado, wato Sigrid Kaag, a matsayin babbar jami'ar kula da harkokin jin ƙai a zirin Gaza. Wannan naɗin dai na zuwa ne bayan taron da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar a makon da ya shige, wanda ya amince da ƙara yawan kayan agaji da ake shigarwa zirin na Gaza. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ministar harkokin kuɗi a Netherlands da wa'adinta ke gab da ƙarewa ta kasance mai ƙwarewa a harkokin Gabas ta Tsakiya, kuma za ta ba da gagarumar gudummawa a wannan naɗi la'akari da gogewarta. Ƙasar Amurka ta maraba da wannan naɗi, inda ma'aikatar harkokin waje ke cewa gwamnatin shugaba Biden na fatan su yi aiki tare wajen gaggauta samar da abubuwan buƙatar agajin ceto rayukan Falasɗinawa a Gaza. Sai dai wani babban jami'in Isra'ila Eylon Levy ya gargaɗi cewa gwamnatinsu ba za ta amince ta yi aiki da kowane irin jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya da ke goyon bayan abin da ya kira yaɗa farfagandan Hamas. Shugaban sojojin Isra'ila Laftanar Janar Herzi Halevi ya ce za a ci gaba da yaƙi a Gaza na tsawon watanni, kuma a yanzu suna sake ba da ƙarfi a kudancin Gaza.
אין פתרונות קסם.
Ya ce babu wata dabara da ta saura, babu wani zagaye-zagaye wajen tarwatsa ƙungiyar ta'addanci face abin da muke yi a yanzu. Kuma da gaske ba za mu raga ba wajen ci gaba da jajircewa. Za mu kai ga shugabannin Hamas kuma za mu cimma muradunmu. Shi ma a karon farko shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas, a wata tattaunawa da aka yi da shi tun soma wannan yaƙi, ya ce abin da ke faruwa a Gaza ya zarta ƙazamin yanayin da Falasɗinawa suka tsinci kansu lokacin da aka kore su daga matsugunansu a shekara ta 1948.
ما يجري على الأرض الفلسطينية.
Ya ce abin da ake gani a Gaza a yau laifukan yaƙi ne kai tsaye ga Falasɗinawa. Amurka da ke da kyakkyawan alaƙa da Isra'ila na amfani da ƙarfin kujerarta a Majalisar Ɗinkin Duniya wajen hana sauran ƙasashen duniya su cimma burin haɗa kai wajen kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake jaddada tsananin damuwarsa game da ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a Gaza da sojojin Isra'ila ke yi.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. Ta yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda a can kuma shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya nemi haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban ƙasar baki ɗaya. Shugaban dai ya yi wannan kiran ne a ziyarar da gwamnonin jihohin Najeriya suka kai masa a gidansa da ke birnin Legas jiya, inda suka tattauna halin da ƙasar take ciki, musamman ma kashe-kashe da matsin tattalin arziki. Wannan dai na zuwa ne yayin da wasu 'yan bindiga suka halaka mutum sama da 100 a jihar Filato, tsakiyar Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare na daga cikin gwamnonin da suka gana da shugaba Tinubun, kuma ya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani akan abin da suka tattauna.
Mun gana da shugaban ƙasa a garin Legas, kuma kusan gwamnoni 20 da wani abu sun halarci wannan taro. Taro ne wanda an zauna an ci abinci, kuma ya ba mu tabbacin cewa a shirye yake da ya ba gwamnoni haɗin kai don kawo ci gaba jihohinmu da kuma Najeriya baki ɗaya. Da dukanmu kowa ya yi farin ciki da jin haka ɗin daga bakin shi. To kusan dai abubuwan da aka tattauna kenan. Sai kuma ya yi jaje kan abin da ya faru a jihar Plateau na kashe-kashen da aka yi.
Na san jihar kana fama da matsalar tsaron, kun tattauna batun matsalar tsaron a Zamfara da ma sauran yankin arewa maso yammaci haka?
Ba mu tattauna kaman ɗaya da ɗaya ba, amma mun yi magana akan cewa zan same shi daga baya don na tattauna kuma in gaya mashi irin abubuwan da ke faruwa a jihar tamu ta Zamfara insha Allah nan ba da daɗewa ba idan ya dawo Abuja.
To kamar akwai yanzu ana cikin hali na matsi na rayuwa sakamakon janye tallafi da har yanzu 'yan Najeriya ke cikin raɗaɗi. Akwai wani abu da kuka tattauna na gaggauta samar da mafita ga 'yan Najeriya?
Ya dai alkawari akan cewa zai yi duk yanda zai yi tabbatar da cewa an samu sauƙi ga 'yan Najeriya saboda irin yanda ake wahala da makamantansu. Gwamnati za ta fito da tsare-tsare ita federal government, wanda kuma za a shawarci jihohi su ma a ga ta wannan hanyoyi ne za a bi don kawo sauƙi ma al'umma. Ko da yake za a zauna a yi tiryan-tiryan a ga wani hanyoyi ne za a bi don kawo sauƙi ga al'ummar ta Najeriya baki ɗaya.
Kamar akwai wasu kila buƙatu da kuka gabatar masa?
A'a, ba kai can ba, mun dai zauna an ɗan tattauna wannan abubuwan, wanda kuma nan gaba ina ga za a yi zama na musamman don a ga wani hanyoyi ne za a bi na kawo sauƙi ga al'umma Najeriya baki ɗaya.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare kenan. To da yake sun taɓo batun tsaro a wannan tattaunawa, yanzu bari mu je jihar Taraba kan batun tsaron. Wani ɗan majalisar dattawa a jihar ya yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya saka dokar ta ɓaci a yankinsa na kudancin Taraba da yake wakilta, sakamakon ƙamarin hare-haren 'yan bindiga da kashe-kashen mutane da ake yi. Sanata David Jimkuta ya ce sama da mutum 700 aka kashe cikin watanni 6 zuwa 7 a yankin, kuma matsalar ta shafi garuruwa 62, lamarin da ya tarwatsa al'ummar yankin. Ga abin da ya shaidawa Abdu Halilu.
Abu ne wanda in ka san tashi hankalin ka ga tashi hankali, dole hankalin ka ya tashi. Masifa, bala'i, in kar na gansa cewa kaɗan ne, gobe zai zo ya fi ƙarfin ka, don mun gani abun da ya faru a Maiduguri kamar da wasa yau an fi shekara 10 ana fafatawa. Haka kuma muna gani kamar da wasa a Zamfara.
Da sauran jihohi yanzu ana fafatawa. To haka ma a Southern Taraba, yankin Usa Local Government, wani gefen Takun, hare-hare ake kawowa kullum. Kauyuka guda 62 ba mutane a wurin, wasu sun koma suna zama makaranta, wasu a filin masujada a coci. Ka gani ba daɗi.
Kuna da adadin mutanen da suka rasa rayukansu sanadiyar wannan tashe-tashen hankula?
Daga bakin hukumar tsaro a rekod nasu ma, mutanen da sun rasa rayukansu a wannan lamarin ya kai sama da 100.